Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 19. Duk da yaran su Alhaji Babba, kowa yana aikin shi na gwamnati domin bai fi mutum biyar ba ne ba ƙarƙashin kamfanin Abba ba. Amma hakan bai saka Abba ya fasa su Ali direwa kowane part na kayan abinci ba duk wata ba. Haka zalika suturin kayan karatun yara, zuba mai a motocin da ya zube, duk Abba ya ɗauke musu. Sannan kuma babu wanda bai ɗauka ya kai Saudiya sauke farali ba. Su kansa yayan Abba su ya Abubakar suna da mugun kuɗi sosai, ba kamar Aliyu ba. A kaf cikin saboda shi bai lura da aikin ƙarƙashin kamfanin mahaifinsa ba kaɗai ba, saboda a kullum yana ayyana kuɗin ba nasa ba ne shi ɗaya ba. Wanda dalilin ne yasa ya raba kafa yana lura da kamfanin mahaifin shi a matsayin amana da biyayya. Gefe ɗaya kuma shi ma yana lura da harkokin shi na kasuwanci, wanda ya haɗa da kawo motoci tare da atamfofi yana ba manyan 'yan kasuwa, wanda ko iya wannan ribar tashi kaɗai za ta iya riƙe gidansu. Kuma Allah ya saka masa nasibi a harkokin shi, domin gidajen kansa ma da ya gina ya ba da haya suna da yawa. Wanda kadurori tare da katon ginin kamfanin sayar da atamfofi da yake ginawa a nan Tokarawa. Wanda shi kansa Abba da ya ga ginin sai da ya sara wa ɗan nashi. Yanzu haka rabin shi yana harkar kula da kadarar abbansa, rabi kuma yana zuwa Tokara domin ganin ginin kamfanin shi. Na ƙashin kanshi wanda zai dinga sauke dila atamfofi, suna shaddodi har ma da takalma, dan shi ya ce ba zai tsaya a atamfa kaɗai ba. Ya tsaruwa kamfanin ya tsara, saboda ɓangaren atamfofi daban, na shadda daban, na lesuna daban, na takalma da mayafai daban, domin ba ƙaramin kuɗi yake narkewa ba. Ko babu ko silan Abba a ciki, da ya tsantsar gumin shi da yake business ɗin shi yake gina kayan shi. Ya kai sai Abubakar sun gani da su Alhaji Babba, wanda suka dawo gida suna santin wurin tare da jinjina ma Aliyu. Ranar da su Ammi da Umma da Sajiya matan Alhaji suka je ganin gidan, a daren Umma bata yi bacci ba, don kuwa sai ta dangana da wajen Alhaji Babba. Ƙarya ƙarya ta lafta masa akan cewa Alhaji Khadija bata cin abinci, bata shan ruwa akan soyayya Aliyu. Babu kunya bare tsoron Allah, haka ta lafta ƙarya har da kuka, kada su bari Khadija ta rasa ranta. Su taimaka mata, su biyu ta haifa, ga Khadija mareniya ce. Rarrashin ta Alhaji ya kana yawa faɗan akan me Khadija za ta kashe kanta ita da ɗan uwanta. Cewa Umma yin ta tashi ta je ciki za su tattauna akan magana da yan uwan shi. To a shigari Alhaji ya kira su Abba ya gaya musu. A ranar Abba ya kira Aliyu tare da Khadija, ya gabatar da Aliyu Khadija a matsayin matar da suka zaɓa masa wadda zai aura. Kamar zai kuka haka ya amsa Abban ta da tashi bar wajen. Ita ko Khadija ranar bata yi bacci ba saboda farin ciki. Tani magana ta karaɗe family, wanda wasu daga cikin 'yan matan family suke cewa ina ma su ne suka yi dashen haka. Wasu ko tausayi take ba su saboda sun san bai da wasa. Tun daga lokacin yawanci Khadija take zama a falon Ammi ta da abin Ammi kicin ta taya ta aiki, wanda ta samu wannan karatun ne ta wajen ummanta. Sosai Ammi take ban Khadija, shi ko gogon ko dariyarsa ma bata taba gani ba, tunda shi dama ba mai yawan fara'a ba ne ba. Wannan sai Usman shine mai yawan fara'a da sakin fuska. To Ali Idris mai atamfa shine cikakken sunan shi. Ɗa na uku a wajen Alhaji Idris mai atamfa. Yana da kimanin shekaru 37 cif a duniya. Ya samu saukar karatun Alƙur'ani mai girma tun yana da shekaru 10 a duniya. Haka ne ya haddace yana da shekaru 11 a duniya. Ya samu karatun addinin Islama cikakke, ya karanta manyan littattafan addini. A ɓangaren karatun boko yana da matsayin masters, wanda ya sami ilimin shi akan harkar kasuwanci, wato business accounting. Tun bayan da suka kammala secondary ɗinsu, mahaifinsu ya ɗebe su shi da ɗan uwan shi Usman ya fitar da su ƙasar UK. A nan wata jami'a da ke ƙasar suka samu damar yin karatunsu tun daga matakin digiri har zuwa masterin, ba tare da sun kuma dawowa gida ba ko da hutu ne. Har sai da suka kammala karatunsu sannan suka dawo ƙasar su ta gado cike da ɗimbin nasarori. Daga nan ne kuma kowa ya kama aiki ganga-ganga a ƙarƙashin kamfanin mahaifinsu. Har zuwa wani lokacin da shi Aliyu ya kai ga soma gina kamfanin shi na ƙashin kanshi, banda wasu sabgogin shi da yake na harkar kasuwancin shi na da jarin shi. Ali mutum ne mai riko da addini, domin baya wasa da ibada, hatta azumin nafila kowanne baya wuce shi. Haka nan yana da miskilanci na gaske, bai da sakin fuska sosai. Gefe ɗaya kuma harkar gaban shi kaɗai yake, bai da saka idanu akan lamarin wani. Dogo ne sosai mai siffar ƙafafan maza, baƙi ne shi amma irin kalan nan mai ƙyalli. Yana da manyan idanu masu firgita mara jin magana, mai ɗauke da dogon hanci wanda bai cika siranta ba, sai dai yana da tsawo da ɗan faɗi kaɗan. Bakin shi madaidaici ne, haƙoran shi farare ne tas a jajjere da su. Yana da wani ƙaton tabon abin sallah a gaban saman goshinsa, wanda har zuwa farorar turzawa ya yi wani irin kurji-kurji yana saɓa. Gashin girar shi mai gazar-gazar ne wanda ya cure a saman doguwar fuskar shi, mai ɗauke da wani irin haɗaɗɗen saje wanda ya haɗe da gemun da ya bari a fuskar tashi. Baya barin suma akan shi, duk da yana da yalwata, amma bai barinta, sai dai yayi askin saisaye ba tare da ya bar suma akan shi ba. Haka na Aliyu mutum ne mai tsananin tsaftar gaske, ko kaɗan bai son ganda bare ƙazanta, haka zalika baya son sanyin jiki. Komai nashi da zafi zafi yake da ƙarfin shi da lafiyar shi, domin ko shiryawa zai baya wuce minti 10 ya gama.
Ya fice yana da mugun zafin nama. Yana da rashin son magana, sai dai idan ka taɓo shi akwai zafin rai da zuciya tare da taurin kai. Wani dalilin ne yasa ƙannen suke mugun shakkar shi. Haka nan kuma ma'aikatan suna ganin girman shi saboda iya mu'amalar shi da jama'a. San baya nuna girman kai ko izza. Baya nuna cewa shi mai kuɗi ne, a kullum yana nuna cewa shi da su ɗaya ne. Suna matuƙar jin daɗin tafiya da shi, sai dai yawan rashin maganar shi kaɗai ke haɗa su da shi. Amma iya adalci da tausayi yana da shi. Yana da biyayya sosai, duk abin da Ammi da Abba ba suke so yakan hana a kan shi farin ciki domin ya samar wa mahaifan shi. Yakan je a lokacin shi mai muhimmanci. Yakan aje lokacin shi mai muhimmanci ya kyautata wa mahaifan shi. Wanda dalilin ne yasa su ma mahaifan nashi ke ƙoƙarin ganin sun kyautata mishi. Ali yana cikin jerin mazaje masu mugun ƙarfin sha'awa. Tsananin zurfin cikin shi ne ke sakawa bai nuna halin da yake ciki, illa mutum ɗaya, Doctor mijin ƙanwar shi Nusaiba, wanda suka taso a tare, dan wajen Alhaji Babba ne. Shi kaɗai ya san halin da abokin nashi ke ciki, shi ma kuma dalilin yana karɓar magani wajen shi ne. Da halin da zai shiga a ɗakin shi kaɗai yake gama murƙusun shi na azaba ba tare da wani ya sani ba. Sai dai ƙwayar idanun shi ta nuna, sai dai ƙwayar idanun ta nuna wadda kusan kullum take a lumshe, wadda gazar-gazar ɗin gashi suka rufe ta ruf. Gwanin sha'awa, don kafin ka ganta a buɗe, kafin ka gan shi ya buɗe ƙwayar idanun shi tara akan mutum da wahala. In ko hakan sai dai yana cikin ɓacin rai ne, wanda in ya kalle ka da ita sai ka kusan fitsari don firgice, saboda yadda Allah ya bashi wani irin kwarjini da haiba. Mabocin son kamshi ne, wanda dalilin ne yasa kamshin ya samu wuri a jikin shi ya kama. Kullum ya zo waje zaka ji kamshin, wata rana ma kafin ya zo wajen kamshinsa zai fara maka sallama. Yana da kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da yan uwan shi, sai dai inda Ammi ke fama da shi rashin shiga cikin jama'a sosai. Sau tari yakan zauna ne a ɗakin shi ya yi ayyukan gaban shi, ko ya ɗauki carbin shi na yatsun hannun shi ya ta tasbihi ga Ubangiji. Yakan ce hakan ya fiye masa ya ta zuba surutun banza da bai da amfani. Yana da tsari a rayuwar shi wanda komai na shi a tsare yake. Shi yana ƙarami yake da natsuwa wanda ta bi jikin shi har zuwa girman shi. Wanda dalilin ne yasa baya shiri da mutum mai rawar kai, saboda shi mutum ne natsatse. Sau tari sukan yi faɗa da Usman akan surutun shi. Akan yan uwan shi ya fi shiri da Usman, sun shaƙu sosai. Komai nasu ɗaya ne. Haka nan Aliyu da Usman sukan yi sirrinsu ba tare da kowa ya ji ba. Aliyu yana son Usman sosai, haka nan shi ma Usman ɗin na son Aliyu. Wani zubin ma har 'yan biyun amma ake ce masu. Ko kaɗan baya son Khadija har cikin ranshi, amma yadda mahaifin shi suka ba shi umarni akan ya aure ta yasa bai musu musu ba. Saboda tsarin shi bai son karamar mace, ya fi son babba wata ta mallaki hankalin kanta. Duk da Khadija ba yarinya bace ba kuma tana da hankalinta, amma shi bai son mace irin ta, ko kaɗan ba ta burge shi. Saboda Khadija akwai iya yin tsiya tare da shige masa, shi ko mutum ne wanda bai son zaƙewa a rayuwa. Khadija doguwa ce amma ba can ba, fara ce ta wadda ta ɗan fara ɗashewa, ba ta da wani jikin kirki domin yanayinta kamar ta tsinke ne. Tana da rashin magana don ba za a saka ta a jerin masu son mutane ba, don ko a makaranta ba ta da kwashe-kwashen ƙawaye, ita dai bata da iyayenta. Tana da mugun kishi akan abin da take so, wanda ne yasa bata yadda da wata ta zo gidansu ba bare su katari da Aliyu ba. Tana da tsafta, haka nan bata da son jiki domin ta samu ƙwarewa akan girke-girke kala-kala tare da kayan gyaran jiki da gayu, saboda ummanta gaskiya tana da tsafta. Tana son Ali sosai wanda har bata iya ɓoye son shi a ko ina ne. Sai da gefe guda har da kwaɗayin abin da Ali ya mallaka, domin a rayuwarta tana son fantamawa, ta fi son ta ga ta fi kowa a cikin familin su. Ta fi son ta shiga jerin matan da suka amsa sunan su mata. Ta fi son ta ga ta mallaki manyan kadarori waɗanda za ta shiga cikin jerin matan first class masu kuɗi da jin daɗin rayuwa. Wanda dalilin ne yasa ta riƙe wuta har sai da burin ta ya cika akan Aliyu. Daga ta mallake shi a matsayin mijinta, gashi kuma burin nata ya cika na mallakar Aliyu. Bara mu ga ko za ta yi nasarar mallakar zuciyar tasa. To yanzu dai kun ji tarihin Aliyu kuma kun san waye shi da kuma zuri'arsa gabaki ɗaya. Wannan kenan. To ci gaban labarin mu. Ali bai san bidirin da Usman suka yi ba, Hassan ma bai san komai akan faruwar lamarin auren ba. Shi dai jiya sun rabu da Usman akan cewa zai ga mai yiwuwar samun yarinyar gurbin makaranta kwana mai tsada. Ya san in ta yi nisa da gida babu mai takura ta bare a yi mata wannan auren. Abinda kuma Usman ya raɗa mishi jiya a mota shine za su san yadda suka yi ta dawo wajen Ammi da zama. In ya so in ta dawo hutu ta yi zamanta a wajen Ammi. Da wannan dabarar suka rabu da Usman. Lalle akwai ƙura. Bata tashi a baccinta ba sai wajen 12 na rana. Salati ne ɗauke a cikin bakin shi. Yana miƙe ƙafafun shi waɗanda ya sauke su daga saman gadon shi. Jiki saye da guntun wando, kasancewar shi ba mai kwanciya da kaya ba ne ba. Ko da ya zura kayan bacci to fa cikin dare sai ya tuɓe su, kuma baya son rufa, ya fi buƙatar ya kwanta a haka. Raba shi da bacci tun ƙarfe 4 asubahi da ya tashi ya nafila. Ya wuce masallaci, bai shigo ba sai 6 na safiya. Wajen motsa jiki ya je morning training, bai shigo ba gida ba sai wajen 8. Ruwa kurum ya watsa a jikin shi kuma kwanciya, shine bai tashi ba sai yanzu. Gaban ƙofar bathroom din shi ya je ya ɗauko katon towel mai kalar dark blue Ɗaura shi a waist ɗin shi bayan ya zame guntun wandon da ke jikin shi. Cikin bathroom ɗin shi ya shiga ya yi brush tare da watsa ruwa a jikin shi. Ya fito duka ilahirin jikin shi na ɗigar da ruwa. Ƙaramin towel ya ɗauka yana tsane ruwan jikin shi tare da nufar gaban AC control ɗin ɗakin. Ya ƙaro ƙarfinta ya janyo stool ya zauna gaban mirror yana shafa cream a skin ɗin shi cikin sauri. Ƙaramin body spray ya yi wa kanshi sosai, ya bi kowane saƙo da lungu na jikin shi. Ya goga turaren shi na Arabian Oud. Sannan ya gyara kwantaccen sajen shi mai haɗe da gemun shi. Tashi ya nufi gaban closet ɗin shi. Ɗayan farin voile mai yankan gidan shuga ya ɗauka wanda aka mishi ɗinki da golden ɗin zare. Dogayen kaya ne har ƙasa. Shi ne kanshi cikin kayan silk kuma ya kuma yi wa kanshi barin turare. Phone ɗin shi da ke yashi bisa saman bedside ya ɗauka, tun jiya bai kunna ta ba sai yanzu ma. Kuma bai da niyyar kunna saboda baya son yawan damu. Yana jin dukkan jikin shi ya gaji, babu abin da yake buƙata sai hutu sakamakon yawan zirga-zirgar da yake. Bai samu zama ba, shi kan kusan kullum yana kasuwa ko yana wani uzurin a ofis. Haka kafafun shi a saman lallausan Chinese carpet ɗin da ke malala a center ɗakin shi. Handle ɗin ƙofar ya buɗe ya fita falo. Tun daga bakin room ɗin shi wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke mashi welcome. Mamaki ne kama shi lokacin da idanuwan suka arba da ƙayataccen tiran silba a tsakiyar table ɗin da ke falon. An jere filasai a saman shi, ga wata leda nan irin ta wrapping an rufe tiran da shi. Alamun dai kayan breakfast ne aka jera akan tray ɗin. Zama akan wani seater tare da kallon TV da ke kunne ana wani Indian film mai kyau. Kimanin mintuna 5 yana kallon fim ɗin yana kuma jin daɗin saboda shi ba ma'abocin kallace-kallace ba ne ba, amma wannan fim ɗin yayi masa kyau tare da daɗi saboda soyewa da ake a cikin shi. Baƙon sassanyen ƙamshi ne yake kusanto shi, rintsa idanun shi yana kuma kwantar da kanshi a gefen hannun kujera har ta ƙaraso a gaban shi. "Assalamu alaikum," ta faɗa tana tsugunnawa a gaban shi. Can cikin makoshinsa ya ce mata, "Amin wa alaiki salam." Domin sai ta da gaske ta ji abin da ya ce ɗin ma. "Yaya, barka da safiya, fatan ka tashi lafiya. Na ga hidima jiya, na gode, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka. Amin." Da sauri ya ware idanun shi na kallon ta. Sai take cikin atamfa holland ja wadda aka mata ɗinkin rafa na riga da zani. Sai ta wani irin fit a cikin kayan saboda ba ta da ƙiba. Dariya ce ta so kama shi ganin yadda ta kamar ta ce mata kyat ta arce. Ga wani irin burum da ta yi a cikin riga da zani domin ko kaɗan ba su amshe ta ba. Dogayen riguna sun fi mata kyawu. Amma sanin za ta ga kamar ya mata cin fuska ne sai kan ya basar ta da barin dariyarsa a can ƙasar ransa. "Yaya, the breakfast is ready," ta faɗa tana nuna mishi da ɗayan hannunta. Tun ɗazu na niyyar tashin ka na gata mai yana wuce, amma sanin kayi zirga-zirga ka gaje sa na barka ka samu hutu. Ta faɗa tana miƙewa daga gaban shi wajen kayan karin ta je ta soma sako da su ƙasan kafet. "Eh, abin da yasa ban kai su dining ba saboda na san sai ka fi jin daɗin yin break ɗin a nan. Ƙasa ni ma ban ci na ba, kai nake jira." Mamaki da ke bashi a wannan rawar kan da take mishi, amma bai magana ba, sai dai can cikin ranshi ya ji daɗin yadda ta yi mishi, dan shi yana son a girmama shi, a daidaita shi, a ji da shi a waje na musamman, musamman ma wajen matarsa ta sunna. Yana jin yadda ta karrama shi, in ya ƙi cin abincin kamar ya zuba mata ƙasa a idanunta ne. Don haka cikin nutsuwa ya taso daga kan kujerar tare da koma ƙasa ya zauna gabanta yana facing ɗinta. Yana ganin yadda take serving bread ɗin a cikin plate cikin nutsuwa tare da tsantsenin tsafta. Kallon yatsun hannunta yake yi ta ƙasan idanun shi wanda yake hango zallar tsaftar Khadija a cikin su saboda yadda suke a yanke ƙarƙar da su. A ransa yake jin ko don tsaftar da ke gare ta zai iya cin abincin da ta bashi. Plate biyu ta yi na soyayyen dankalin turawa tare da miyar sauce ɗin hanta a gefen su. Ƙamshi ne ya cika masa hanci. Tura mai nashi ne gaban shi tare da ɗauko cokali mai yatsu ta saka a ciki. "No, ki fara bani black tea na sha," ya faɗa kamar an tilasta mishi. Cikin jin daɗi ta amsa masa tare da janyo tea ɗin tea flask ɗin da ke gabanta. Ta ɗauki white tea cup ta buɗe flask ɗin ta fara zuba mishi ruwan tea ɗin da ta masa haɗin su na'ana'a da suka nan fari. Tun tana zuba ƙamshin kayan haɗi ya gama cika falon har ta kammala ta saka teaspoon ɗin a ciki tare da miƙo mai gaban shi. Da yake da shuga take dafa shayi domin ya fi ji tare da ƙara lafiya. Mamaki yadda ta iya sarrafa girki yake cikin ran da tsaftarta, amma bai ce komai ba sai karɓa tare da ajiyewa kawai a gaban shi. "Nagode," ya faɗa tare da yin bismillah ya fara shan tea ɗin wanda ba ƙaramin daɗi ya mishi ba. Babu abin da kake ji a cikin ƙayataccen falon nasu face ƙarar na'urar sanyaya ɗaki tare da kuma ƙarar cokalin da Khadija ke ɗiban dankalin turawa da yake cikin plate ɗin na gaban tana ci a hankali cikin nutsuwa tare da tsantsar iya yi. Yana shan tea yana lumshe idanun shi yana jin daɗin yadda kayan ƙamshin cikin shi ke ratsa mishi maƙogwaron shi. Yana jin daɗin shi sosai, musamman yadda ƙamshin ke dukan hancin shi. Har ya kammala ya dire cup ɗin, idanun Khadija yana bisa kan shi. Hamdala ce ga sarki Allah, sannan ta miƙo mishi dankalin da ta zuba mishi a cikin plate, wanda ya ce ba zai ci ba sai ya sha tea tukunna.
Dan kyafe bakin shi kaɗan ba tare da ya kalli plate ɗin ba, saboda yadda ya cikin shi ya ƙoshi. "Yaya, ka ci wannan ɗin." Muryar ta doki kunnen shi, ɗan juyowa ya kaɗan. "I'm okay." Abin da ya faɗi kenan, yana juya kan shi yana kallon side ɗin TV. "Please yaya, kaɗan ci koya ne, dan fa kai na tashi tun 6 na maka breakfast ɗin nan mai ƙayatarwa. Haba mana my sweet man. Don Allah ka ci." Ta faɗi magana cikin shigar shagwaɓa. Baya son hayaniya, haka nan kuma baya son watsa mata ƙasa bisa idanunta, saboda shi mutum ne da ya san kimar ɗan adam, son bai sanya mata abin da za ta ji daɗi ba, musamman yanzu da take ƙarƙashin sa. Duk da bai son ta ko kaɗan, amma bai tunanin zai iya cutar da ita ko ƙuntata mata, domin shi lamarin aure na Allah ne. Jan plate ɗin yayi gaban shi, sannan ya tankwashe kafafun shi a bisa ka'idar tarbiyyar cin abinci. Ba tare da ya ɗauki spoon ɗin ba, ya ɗan ja hannun rigar shi, sannan ya saka hannun shi na dama ya bismillah, sannan ya soma cin abincin cike da nutsuwa. Ta cikin ƙasan idanunta take kallon yadda yake cin abincin nashi cikin nutsuwa. Yana yi kamar bai son cin abincin, wanda hakan kamar a cikin tsarin shi yake. Ya kai kusan mintuna 5 yana cin abincin, amma kuma bai fi loma uku ba, sannan ya ɗan janye plate ɗin daga gaban shi. Ya miƙe tare da shiga cikin kicin ɗin da ke cikin falon. Ya wanke hannun shi, ya ɗauki tissue ɗin da ke saman fridge, ya goge hannun shi da bakin shi, ya jefa a cikin dustbin ɗin da ke gefen fridge. Amma ba wai irin wanda ake zuba shara ba ne ba, wanda ake ɗan zuba tarkacen dattin da ke falo ne. Sannan ya ƙarasa saman center ya zauna, ya ɗauki remote control yana searching channel. Tashar Saudi ya kamo tare da ɗan kwanta da kanshi yana kallon shi. Ita ma Khadija miƙewa ta daga wajen cikin nutsuwa, ta kwashe kwanukan, tana jiran ta yi mata sanyi. Gane yadda ya ci abincin nata. Kaiwa kicin ce, sannan ta koma ta ɗauko kayan gyaran wajen, ta gyare wajen tas. Duk da babu datti ba datti ba, saboda cin abincin nasu cikin nutsuwa suka yi shi. Sannan ta ɗauko room freshener ta fesa, wanda nan da nan kamshi mai sanyi ya ƙara cika falon. Sai da ta tabbatar da tsaftar wajen, sannan ta zo kusa da shi ta zauna daga saman ɗayan seater ɗin da ke kusa da shi. Ita ma tana kallon, amma rabin hankalinta yana wajen shi, tana kuma sake tsinkewa da lamarin shi na rashin maganar shi, a ce mutum kamar bebe. "Ɗauko min wayata a can." Ya nuna mata can wajen center carpet ɗin inda suka yi breakfast. Cikin sauri ta ɗauko mishi ita, sannan ta miƙo mishi cikin nutsuwa. Amsa yana kunna ta. Yana ƙoƙarin ɗora ta a gefen shi, ya soma jin ringing. Cikin nutsuwa ya duba saman screen ɗin wayar, sunan Usman ne ya fito ɓaro-ɓaro. "Mr. Man." Saving ɗin da ya yi ma Usman ɗin kenan a cikin wayar shi. Cikin ɗan sakin fuska ya ɗauki wayar yana kara a kunnen shi. "Hello, kai wani irin mutum ne ana ta kiran wayar ka tun safe a kashe? Ina ka shiga ne?" Murmushi na gefen baki wanda ke ƙara mishi tsabar kyawu, sannan ya ce, "Bashin ka na ci koko a haya nake ka bani notice?" Faɗa yana sakin ƙayataccen murmushi yana ɗan shafo gemun shi. "Ban sani ba, ɗan rainin wayo. Dala mala, ina son ganin ka in kana kusa, amma haɗu a parking space." "Ba fa zan fito ba, ko gidan bakon ka ne? Ina cikin falo na a zaune, ka shigo mana." Wata dariya Usman ya haɗa ƙyaƙyatawa. "Ka ga faran shiga ungozomar wake, sai ka gaya wanda bai da falon angon kwana biyu." Kit ya kashe wayar. Murmushi tare da miƙewa, takalmin shi zura kafafun shi, sannan ya ɗan tsaya a gabanta. "Zan ɗan fita, sai na dawo." Tashi ta cikin sauri, few minutes ta ɗauko turare a ɗakin ta, gaban shi ta tsaya a tsorace, ta fesa mishi kaɗan a gaban rigar shi ta gaba. "Allah ya tsare min mijina, ya kare ka daga dukkan sharri. Ya hana idanunka kallon kowace mace in ba ni ba, mai nawan ne kaɗai." Shi kam dariya ma ta bashi, ya raɓe ta wuce na yaba yadda take ririta shi kamar kwai. Sauka ya ƙasa ba tare da ya buɗe ƙofar falon shi ba, ya fita harabar gidan. Gate ɗin gidan ya buɗe ya fita, fat ɗin Ammi ya nufa, kan shi tsaye. A babban falo ya zauna yana a saman center yana kallon tashar Al Jazeera. Jin shirin yayi yawa, ya miƙe tare da buɗe ƙofar falon ya fita, saboda ya san kilan ko bata tashi daga bacci ba da ta koma ba. Saboda yau Sunday babu aiki, kowa yana gida, shi sa ko ina sit a gidan da alamun kowa yana hutawa ne. A parking space ya tsaya tare da fito da wayar shi yana neman layin Usman ɗin. Cikin sauri Usman ɗin ya ɗauki wayar bayan ya miƙe daga kishingiɗar da yake. "Gani fa, ko na koma ne ban ganka ba." "A ka jira da Allah, yanzu zan bullo." Katse wayar yana ɗora hannun shi akan ƙirjin shi tare da ɗan kura gate ɗin Usman ɗin idanu. Mintuna kusan 10 sai ga Usman ya bullo. Cikin mamaki Aliyu ke bin Usman da kallo. Gani da yake sakin fara'a fiye da wadda ya sansa da ita. Kusa baya suka, sannan Usman ɗin ya kalli Aliyu. "Ya magana mu ta jiya, ina muka tsaya?" Jimye da alamu ya manta, sannan ya kalli Usman ɗin. "Ban fahimce ka ba, wace magana ce?" Cikin ɗan zafin rai Usman ya ce, "Maganar ubanka, banza mara mutunci. To maganar 'yar mutane da ka saka a attention." Tsaki ya ja kaɗan. "Lallai shehu ka ci tuwo a kaina. Yanzu akan maganar can kake zagi na? Thanks." Ya faɗa yana ɗan haɗe ran shi kaɗan. "Kaga ba wannan ba, yanzu kai me kake gani akan lamarin?" Shafa gemun shi. "Na ware kuɗin da zan bawa mamanta ta kai ta boarding school, saboda no need mu ɗauki 'yar mutane ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja ba. Domin na san mamanta ta ba za ta ma ba mu ita ba." Dariyar baka da wayo Usman ya mashi. "Ƙurin ƙus, in ji tatsuniyar gizo da ƙoƙi." Usman ya faɗa sannan ya dube shi.
Kaga dole ɗauko kuɗin sai mu je da wuri mu kai wa maman ta kawai. Kaga zuwa gobe Monday sai a sama mata makarantar ko? Zara idanun shi. To sarkin azarbaɓi, ta yaya za mu je gidan mutane da wannan ranar da ke kawo kai? Ni kan ba zan fita ba gaskiya. Murmushi Usman ɗin sannan ya ce, "Okay, zuwa dare insha Allah sai mu je can gidan ko? Please dole kar ka ɓata min lokaci." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.